Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
To ana Allah maɗaukakin sarki sai kuma ya juyar da al'amari, ya juyar da akalar bayani zuwa ga waɗanda suke haɗa Allah da wani a cikin bauta, wato waɗanda suke yin shirka, waɗanda suke wa Allah kiyoshi a cikin bauta. Malamai suka ce ma'anar wannan ayar ita ce wa ma'a hazihil ayatil wadiha almaskura, tare da waɗancan ayoyin da aka ambata waɗanda suke na gahili cikin ayar da ta gabata, inna fi khalqi samawati wal ardi ko waqtilafil layli wan nahari har zuwa ƙarshen ayar. Duka ayoyi ne da suke nuna kaɗaituwar Allah ko da cewa shi kaɗai cancanta a bauta ma, bai cancanci a tara shi da kowa ba. To tare da dukkanin waɗancan ayoyin waɗanda aka yi nuni a kansu, man yattakizu min dunillahi andadan, akwai wanda yake riƙon wasu ababen bauta matsayin kishiya ga Allah, yana bauta musu tare da Allah. Bai kamata a ce wanda duk ya ji wacce aya ta 164 a ce har yau na da sauran kufan shirka a cikin zuciyar shi ba. Kamata a ce wannan bayanin da ke cikin wannan ayar ya wadatar da shi, ya gano babu wanda ya cancanci a bauta mafaci Allah. Amma ya asafan, tare da haka za ka samu waɗanda suke tara Allah da wani a cikin bauta. Ai man yaj'alu min dunillahi alihatan andada, bayan Allah ya sanya wasu iyayen giji su zamo kishiya ga Allah, yana bauta musu tare da Allah. Wannan kalmar ta andad jam'i ne na niddu. Andad kiyoshi, niddu kuma kishiya. Wa huwa shabihu wan nazir, shine wanda kake ganin matsayi ne ya kai matsayin Allah, ya kai daidai da Allah. To akwai waɗanda saboda tsananin son da suke ma wani mutum, ba mamaki shugabansu ne, ba mamaki malaminsu ne, ba mamaki wani ne daga cikin ma'abuta duniya, ya zan suna son shi, suna kuma girmama shi daidai yadda ya kamata a ce sun su Allah kuma sun girmama Allah. Kamar Kirista ko? Kun ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul, manzannin nan biyar waɗanda sun fi kowa daraja a duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Su waɗannan manzannin guda biyar, kun ga Annabi Isa na cikinsu ko? To amma sai Kirista suka kambama al'amarin Annabi Isa, suka riƙa mai wani irin su da wata irin biya irin wadda ya kamata a ce ana yi ma Allah ko? Har suka waye gari suna cewa shi ma kai ne Allah ne. Sun ce ɗan Allah ne, kuma sun ce Allah ne, ko ba haka yake ba? So daga cikin mutane akwai waɗanda suke haka, ya zan su sanya ma Allah kiyoshi. Wannan kishiya tana ma iya zama wani gunki ne, ya zan suna da wani gunki wanda suna son wannan gunkin irin son da suke ma Allah, ko kuma ɗan adam ne suna mai wani so irin son da suke ma Allah, ko suna mai biya irin biya wadda ya kamata a wa Allah. Allah shi kaɗai ke shar'antawa ko? To sai su ɗauki wani ɗan adam su ba shi wannan matsayin, ya zaina shar'anta musu abin da Allah bai shar'anta musu ba, sannan su riƙi wannan abin daidai da abin da Allah ya shar'anta musu, ya sa su su aikata kuma ya hana su su hannu kamar yadda Allah yake sa su su yi ko kuma ya hana su su hannu. Wani ubangida ke gare shi, idan ubangidan ya kira shi da gudu zai je. Idan ubangidan, ƙila ubangidan nashi ma gwamna ne ko wani abu ne, ya ce ka zo ƙarfe 2 na dare ina neman ka, da gudu zai je ko? Amma ya yi wata 6 bai zo sallar subahin ba, ga kiran Allah bai zuwa. Sa'an in ka taɓa Allah ba ruwan shi, bai ko an yi ba, amma in ka taɓa ubangidan shi kuma zai ta faɗa. Akwai wanda ya fito, wasu malaman nan sun cika rikici, shin don an zagi annabi sai mi? Aka ci wani ka ji tsoron Allah, nan unguwar ba wanda baka yi faɗa da shi ba akan wani lokacin da aka jefa ƙuri'a, ba wanda baka yi faɗa da shi ba akan wani. Ashe ka fi son wani bisa ga Allah? Wasu abin da ya buɗe baki ya ce wai hanyar abincin shi ne. Akwai wanda idan ka ce baka son Allah bai damuwa ko? Za ka gane shi yana hulɗa da wanda bai son Allah, maƙiyin Allah. Amma idan ka ce baka son wani daga cikin ahalin duniya kuma sai ka ga yana faɗa. Ƙila wani daga cikin iyayen gidan shi, in harkan siyasa ne, in menene, ka ga yana faɗa ko? Ko in kasuwanci ne ka ga yana faɗa. Ko wani harka ta duniya ka ga yana ta faɗa, yana ta kufan baki ba ka son wani. Amma kuma bai irin wannan kufan baki ga wanda bai son Allah. To sannu sannu ɗan adam yakan ɗauki matsayin Allah ya ɗora ma wani ɗan adam, har ya kasance yana son wannan ɗan adam irin son da ya kai ma Allah. To wani ma har son da yake ma wani ɗan adam yana wuce son da yake ma Allah. Zai iya ba da rayuwar shi wajen kariyar wani, ya ba da lokacin shi, ya yi mitin da safe, ya yi mitin na rana, ya yi mitin na dare akan wani, amma bai taɓa mitin wajen aikin Allah ba. Masu aikin Allah ma in ya gane su tsuki yake da Allah, waɗancan ba su da aikin yi. To kaga yau da gobe sannu sannu ya ɗauki soyayya wadda ya kamata yi ma Allah ya nema wani ɗan adam ita. Wani kuma wani malami yake ma irin wannan, har malamin ya ɗauke shi daga addinin Allah ya maishe shi zuwa ga wani abu daban. Har dai muna a cikin Najeriya, inda za ka ga yau ta zama muna al'ada, maimakin malamai su sa tsoron Allah cikin karantarwa. A'a, yanzu abin da aka mai da karantarwar ta koma neman kuɗi da kuma neman girma ko? Za ka ga malamin kuɗi aka bashi, ya kwashi mutane ya biyo ta hanya da su daban kuma da bayan hanyar Allah, kuma suna nan biye da shi, suna yi ma malamin so irin wanda ya kamata a ce su yi ma Allah. Za ka bi malami inda ya daidai, inda ya saba kuma ka ajiye mishi abin da ya zo da shi. Wani malami ya zo Najeriya ya ce kana iya auren mata 100, kuma yana nan cikin littattafai, kana iya auren mata 100, yana nan da mabiya suna nan biye da shi, kuma suna shirye da su kare shi fiye da yadda za su iya kariyar Ubangijinsu. Ya zo da san malami, Ya buɗe baki ya ce babu ruwan azumi da huduwa alfijir. Ya ce za ka iya ci abincinka ko da safiya ta waye, sai in rana ta huɗu sannan ake daina ci abinci. In rana ta faɗi sannan a ci gaba da ci abinci. Don haka barin cin abinci da ci gaba da cin abincin ya ta'allaka ne ga rana, ba ga alfijiri ba ko wani abu. Don haka za ka ga yanzu mutanen wannan malamin, safiya ta waye ƙarfe 6 ko ƙarfe 7, ido na ganin ido, kaga ya ɗauko abinci ne yana ci. In ka mai magana ya ce rana ba ta hudo ba. Ga fatoyi nan da dama da ya yi, kuma yana nan da mabiya, kuma za ka ga ba su ganin girman kowa sai shi, ko ba son kowa sai shi. Idan ya faɗi magana ka ce Imamu Malik, harara kaza su yi, Imamu Malik ɗin mi? In ya faɗi magana ka ce ɗan Fodiyo, harara kaza su yi, ɗan Fodiyon mi? In ya faɗi magana kai ba ko Abubakar As-Siddiqul Akbar ka kawo, kallon banza za su yi maka, Abubakar ɗin mi? Wani ya buɗe baki ya ce wannan malamin wallahi ya fi irin Abubakar da Umar guda miliyan 1000. Wai irin wannan malamin ya fi Abubakar da Umar, ba ko guda ɗaya ba biyu ba, guda miliyan 1000. Wai kuma ƙoƙarin da ya ma addini da cigaban da ya kawo ma addini, babu sahabin Annabi Muhammad da ya taɓa kawo irin wannan cigaba. Su kaga son ya wuce wuri ko? Har sun koma sun kai shi matsayi na Ubangiji, abinda duk ya faɗa musu shi suke aiki da shi. Wanda za mu zo kan wannan duka sharin Yahudu ne, su suka ɗunguzo shi kuma su suke biye da al'amarin shi, yana ɓatar da mutane da dama. Wanda wannan ba ƙaramin shari ba ne. To shi na Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu, wa minan nasi, daga cikin mutane, ma'a hazihil ayatil wadiha, tare da dukkan waɗannan ayoyin waɗanda suke masu bayani fili da fili waɗanda aka karanta cikin aya da ta gabata, man yattakhizu, akwai wanda yake riƙon andadan, wasu kiyoshi, min dunillahi, kuma bayan Allah. Sannan in ya riƙe su, yuhibbuhum, za ka same shi yana son waɗannan iyayen gidajen nasu kamar yadda ya kamata a ce ya so Allah ko? Shi na Allah ya ce yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son waɗannan iyayen gidan nasu ka hubbillahi, kamar yadda suke so Allah. Yadda suke so Allah haka suke son su. Shi ko Allah bai so a haɗa shi da kowa cikin komai. Wajen soyayya Allah so yake ka so shi sama ga kowa. Wajen ɗa'a so yake kai mai ɗa'a sama ga kowa. Wajen komai Allah so yake ka fifita shi akan kowa. Saboda ko babu wanda a daidai da Allah, laisa ka mislihi shay'un. Inda akwai wanda a daidai da shi to sai ka daidaita su ko? To shi ya wuce komi. Don haka bai cancanci ka daidaita shi da kowa ba cikin komi. To waɗannan mutanen za ka ga suna son wasu mutane irin son da suke ma Allah. Sai dai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, su kan sun fi tsananin su ga Allah. Duk yadda ka ga waɗannan suna son wannan malamin nasu, ko suna son wannan shugaban nasu, ko suna son wannan gunkin nasu, to su muminan ƙwarai irin su As-Siddiqul Akbar, son da suke ma Allah ya fi wannan. Wallazina amanu, muminan da za ka fara lissafawa farko su ne su Abubakar As-Siddiqul Akbar. To ashaddu hubban, sun fi tsananin su lillahi ga Allah.
Kaga ba a ce ahabbu lillahi ba, sai aka ce ashaddu hubban, sun fi tsananin so lillahi ga Allah. Shine wani babban malamin musulunci, malamin tafsir, yace wala qad darabal mu'minuna sadiquna al-amsal. Yace tabbas muminai waɗanda suke masu gaskiya cikin imaninsu, irin su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai, kai da bakin saha Abubakar har zuwa ɗan autan sahabbai ga baki ɗayansu, waɗanda suke muminai ne na gaskiya, tunda Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, su an muminai na gaskiya. To ya ce waɗannan muminan na gaskiya sun buga al'amsala, misalai, fi hubbihim lillahi, cikin son da suke ma Allah ta'ala, li'annahum, saboda su, dahu fi sabilillahi, sun yi layya saboda Allah, bi arwahihim, da ruhunansu, sun yi layya da rayukansu, wa amwalihim, sun yi layya da dukiyoyinsu, wa abna'ihim, sun yi layya da 'ya'yansu, wa agala shay'in, kuma sun yi layya da mafi tsadar abu, ladaihim, a gurinsu. Babu abin da Allah ya buƙaci su basuwa wanda ba su basuwa ba. To amma sai gashi Yahudu cikin sharrinsu sun tayar da wasu mutane. Waɗannan mutanen wasu daga cikin Yahudawan, wasu daga cikin Larabawa. Larabawan nan sun yi karatu, sun yi digiri, sun yi masters, sun yi PhD, har sun kai professors. An ɗauke su an kai su ƙasar Germany. Wasu tun suna da masters su yi PhD Germany, sa'annan su zama professors a Germany, wasu kuma a Faransa, wasu kuma a sauran ƙasashe na Turawa. An cusa musu akida ta cewa ana so a rusa musulunci, domin ba Yahude babu radda zai taɓa son addinin Allah. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Sun fi kowa ƙiyayya. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Sannan Allah madaukakin sarki yace ba za su gushe ba, yuqatilunaka, suna yaƙanka. Ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun raba ku da addinin ku. Za su yi ta yaƙan ku sai sun raba ku da addini. Don haka cikin yaƙin da suke na raba mu da addini, sai aka ce a raba mu da manya-manyan magabatanmu waɗanda su ne tsakaninmu da manzon Allah. Da mun rabu da su, mun rabu da musulunci. Saboda kai ka ga annabi, suwa suka ganai suka baka labari, suka ce lalle sun ga annabi, kuma ka gaskata, kuma annabi ya zo da addinin musulunci. To a rosa waɗannan sahabban, idan an rosa su, an rosa addinin musulunci. Sa'annan littattafan da aka rubuta hadisan nan na annabi waɗanda sahabbai sun ka karantar, su ma littattafan a rosa su. Na a cikin Najeriya malami ya fito ya ce ƙur'ani bai cika ba. Yana ne na shi na yawo ne na rayuwa ta yana jin daɗi. Ya ce ƙur'ani bai cika ba, wai kuma karantawa ya yi wajen rubuta ƙur'ani a yi maguɗi. Ƙur'anin nan ma bai cika ba, kaga an lalata musuluncin gabaki ɗaya. Sannan ya dawo Sahihul Bukhari, kullun cikin kacacata hadisan yake. Duka malaman musulunci su ɗan Fodiyo sun karanta. Shekara 1200 kusan ana karatun Sahihul Bukhari. Malamai suna karatu, duk malamin da ya karanta ya buga stamp ya ce excellent, duk malamin da ya karanta ya ce excellent, duk malamin da ya karanta ya ce excellent. Yau an waye gari an cimma wasu 'yan tsiraru, za ka ga a'a, Bukhari su suka batar da musulmi, su suka kawo matsala ga addinin musulunci, suna ta zage musulunci. Wannan aƙida ce ta su Margoliouth, ta su Joseph Schacht, su Ignaz Goldziher, Su suka zo da wannan, suka karantar da irin su Shaharur, suka karantar da ire-iren waɗannan. Kai wani ma daga cikinsu da ya bushe iska cewa Annabi Adam mushriki ne. Ina ya gani? Ya ce karantawa ya yi ko? Ya ce na nan cikin Suratul A'arafi, Allah ya ce Annabi Adam mushriki ne. A'arafi ɗin nan yau aka saba karatunta? An yi karatun Suratul A'arafi babu iyaka, ba wanda ya ga inda Annabi Adam ya zama mushriki sai shi. Don haka suka ɗauki sahaba Annabi, an tashi ɗauka kuma akan fara da irin su Ikrima bin Abi Jahal, irin su Mu'awiya ibn Abi Sufyana, da shi kanshi Abu Sufyan. A riƙa zagi. Wannan Abu Sufyan babu shakka gabani ya shiga musulunci ya zama mai adawa da Annabi, yana tsananin adawa da Annabi. Amma shekara ta 8, shekara ta fatahu Makka, sadda Annabi ya ci garin Makka, Abu Sufyan ya karɓi musulunci. Ko musulunci Abu Sufyan ya yi kyau, malamai sun tabbatar da haka. Musuluncin Abu Sufyana ya yi kyau, malamai sun tabbatar da haka. Ya halarci ya kuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar gazwatu Hunain, yaƙin Hunain da yaƙin Ta'if duka ya halarci su. Lokacin yaƙin Ta'if aka harbi mashi ya kafe cikin idanun Abu Sufyana, wanda wasu mutane ke ce mashi ɗan Fir'auna, babu abin da ba su kiran shi. To mashi aka halbo ya shige cikin idan Abu Sufyana, aka je cire mashi aka cire da idon shi. Aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da ya faru ga Abu Sufyan. Annabi ya ce, in kana so in mayan maka da idonka ya koma daidai. Dama Annabi ya mayan ma wani idon shi a lokacin yaƙin Uhud ko? Abu nallazi salat alal haddi ainihu ko? Annabi ya taɓa mai da idon wani suka koma garas bayan idanun sun cire. To Annabi ya ce, in kana so yi maka irin wannan, in ko kana so Allah ya baka wani ido cikin aljanna. Ya ce ina idon yake? Aka bashi ya wurgar da shi, ya ce ya Allah, na fi sannan aljanna. Wannan kuma shine abin zagi, shine ake cewa bai yi imani ba, ake cewa wai har da gumki gare bayan ya shiga musulunci, laɓewa yaka yana bautar gumaka ne. Aka je wajen yaƙin Yarmouk, yaƙi wanda a tarihin duniya yana cikin yaƙoƙan da ba a taɓa gani irinsu ba. An yi shi ne lokacin Umar Alfaruk, farko farkon mulkin shi. Musulmi suna su 36,000, Romawa waɗanda zai a well trained da makamai irin na wannan zamanin su kuma su 240,000. Aka zo aka gwabza yaƙi. Abu Sufyan yana cikin masu ce mutane ku fito ku yi yaƙi fi sabilillahi, lokacin ido ɗaya gare, kuma lokacin ya kai shekara 72 duniya, amma ga shi riƙe da mashin shi da kayan yaƙi. Aka je aka gwabza yaƙin. A wajen wannan yaƙi aka sake harbe mai ido ɗaya. Wallahi ko da ya bar duniya bai da idanu biyu, duka ya rasa idanun nan wajen kariyar addinin Allah. Amma kuma za ka ji wani na zage shi. Ka duba littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi, juz'i na 3, shafi na 409, ƙarƙashin tarjama ta 109 za ka gani. Ikrima bin Abi Jahal, mahaifin shi har ya mutu yana adawa da Annabi ko? Sannan shi ma ya yi adawa da Annabi adawa mai girma a farkon al'amari. Amma daga baya fa, shekarar da aka samu fatahu Makka ya musulunta. Ibn al-Athir ya zo da ƙissar musulunci shi a littafin shi na Usdul Gaba a juz'i na 4, shafi na 320 da shafi na 321, ƙarƙashin tarjama ta 3742, daga Mus'ab ɗan Sa'ad daga baban shi, ya ce lamma kana yawmu fathi Makka, Lokacin da yinin fatahu mai kai kasance, ya ce manzon Allah ya ba mutane aminci, ya ce an yafe ma kowa illa arba'a, face mutum, illa arba'ata na farin, face mutum huɗu, wa mar'ataini, da ko mata biyu. Wa ƙala, ya ce uktuluhum, duk inda kuka haɗu da waɗannan mutanen huɗu da matan nan biyu, ku kashe su. Wa in wajadtumuhum muta'alliqina bi astaril Kaaba, ko da ku za ku zai kasance kun haɗu da su suna rataye ga ƙyallen Kaba, to ku kashe su. Wayannan mutane ne: na farko akwai Ikirima ɗan Abi Jahal, na biyu akwai Abdullahi ɗan Khatal, na uku akwai Miqyas ɗan Sababa, na huɗu akwai Abdullahi ɗan Sa'ad ɗan Abi Sarh, wanda na taɓa tarihin sunan na abin da yasa annabi ya ce a kashe su. Kowannensu akwai irin ɓannar da ya ma annabi. Ibnu Khadal shi da yake tashi ta ƙare, sai aka riske shi wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ya riƙe ƙyallen Ka'aba, yana ganin cewa ya aminta, saboda ba a yaƙi a garin Makka, tun musamman ko a garin Makka cikin masallacin Ka'aba, ko a masallacin Ka'aba ma riƙe ga ɗakin Ka'aba. Don haka kamar wayo ne ya yi. Don haka mutum biyu suka farmai. Akwai wani wanda ake kira Sa'id bin Hurais da kuma Ammar bin Yasir. Sai zamanto Sa'id ya ɗara ƙurciya, ya fi gudu, sai ya riga Ammar ya kashe shi. Miqyas ɗan Sababa kuma fa'adarakahu nasu fi suqi faqataluhu, mutane suka cin mai cikin kasuwa suka kashe shi. Shi kuma Ikrima bin Abi Jahal sai ya gudu, farake balbahara, ya je fada cikin teku, ya shiga jirgin ruwa ya yi ƙasar Yemen, ya ce shi kan ya gudu, ba zai tsaya a kashe shi ba. Suna cikin jirgin ruwan suna tafiya, sai iska ya kada, sai igiyar ruwa ta kama su, jirgi na ta haka zai nutsewa da su. To sai manya-manyan waɗanda suke riƙe da wannan jirgin ruwan suka ce ma masu fasinjojin da ke cikin jirgin, suka ce akalisu, yanzu kan ku yi ikhlasi, ku kuɗaita Allah, fa inna alihatakum, domin allolin nan naku, la tuguni ankum shay'an hahuna, ba su iya wadatar da ku da komai nan. In an shigo irin wannan gurin, Allah ɗaya ake faɗi. In an fita an tsira, sannan sai a ce Allah biyar ko shidda, ai ta ko guda nawa ake so. Faƙala Ikrimatu, sai Ikrima ya ce in lam yunajjini fil bahari illa al ikhlas, in dai babu abin da ke tsirar da ni cikin wannan tekun face ikhlasi, to ku babu abin da ke tsirar da ni ko da a bisa tudu ne face ikhlasin nan. Ya ce ashe duk shekarun da muka yi shirme ne muke ta yi, ga mu cikin bala'i babu abin da ke tsirar da mu sai ikhlasi, sannan ba mun fita cikin bala'i kuma sai mu bar ikhlasin. A'a, ikhlasin za mu ci gaba da yi. Ya ce to haka ya Allah, na ɗaukan maka alƙawali, in dai ka kuɓutar da ni daga abin da nake ciki, to zan koma gida in cimma Muhammad, hatta a ba'a yadi fi yadihi, har sai na ɗora hannuna akan hannun Muhammad na mai mubaya'a. Yace kuma fala ajidannahu afuwan karima, kuma ni na sani zuciyata na gwada min zan samu Muhammad mai yawan rangwame ko mai yawan karimci. Don haka ya dawo gida, faja'a fa aslama, ya cimma annabiyan musulunta. Kun ga dalilin musuluncin shi ko? Wanda wannan hadisi ne hasan, yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 2683 da 4359, Sunanun Nasa'i Al-Mujtaba, hadisi na 467, Sunanu Dara Qutni, hadisi na 4345 da 4346. Sannan yana cikin Musnadul Bazzar, hadisi na 1151, Musnadu Abi Ya'ala, Hadisi na 757. Al-Mustadrak na Hakim Abu Abdullahi An-Naisaburi, juz'i na 2, shafi na 54, da dai sauran littafai kamar irin su Sharhu Ma'anil Asar da kuma Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi. To bayan ya musulunta ba a koma yaƙi ba face da shi. Lokacin khalifancin Abubakar As-Siddiq, a iza shi nan ya je yayi yaƙi, a iza shi nan ya je yayi yaƙi. Wata rana Abubakar ya ga da ya fito da wajen wannan yaƙin bai ko dawowa gida, irin ɗan hutun nan da soja ke yi wajen wani yaƙi ya yi. Kuma duk yaƙin da ya je zai ba da rayuwar shi ga baki ɗaya. Sai Abubakar ya haɗa wata dukiya mai yawa ya ce mai, ya ce ya Ikrima, ya ce wallahi ya khalifata Rasulillahi, ba don wannan dukiyar nake wannan yaƙin ba. Ya ce wallahi ina yaƙin nan ne don Allah, kuma ba ni nufin in samu wani abu. Don haka a koma da dukiyar. Dukiya ce fa mai yawa. Yanzu kamar a ce kana yaƙi, kana matsayin soja, sai gwamna ko shugaban ƙasa ya ɗauko naira miliyan 50 ya zo ya ce maka gasu, ka ce a baka son su, kai Allah kake so. Wannan ƙaramin imani ne? To da aka zo lokacin Umar Alfaruk, yau mai Yarmouk, na Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yi shahada. Ya fito ya gwabza yaƙi, yaƙi mai tsanani, aka ji mishi rauni, da shi da wani sahabi da ake kira Ayyash bin Abi Rabi'a. Suna kwakwance, Ayyash ya ce a kawo mai ruwa ya sha. Ga su an yi kace-kace da su. Aka ba Ayyash ruwa, ko da ya diba sai ya ga Ikirima bin Abi Jahal can gefe, shi ma gashi kwance. Sai ya ga bai iya shan waɗannan ruwan, ga ɗan uwan shi ya fi shi buƙata. Sai ce a kai ma Ikirima sai ya sha, in ya raga sannan a bashi. Aka kai ma Ikirima, Ikirima ya dibi Ayyash, ya ga ai Ayyash ya fi ne matsalar ruwan nan. Ya ce wallahi ba zan iya sha ba, ga ɗan uwana musulmi na da buƙata. Ya ce a mayan mai. Haka aka riƙa mayan ma wannan, a mayan ma wannan, daga ƙarshe ga baki ɗaya kowannen su ya fati, babu wanda ya sha waɗannan ruwan. Fama irin wannan bai cancanci komai ba sai zagi da cin mutunci. Kuma suwa suke da wannan mazhabar? Su Ignatius Goldziher, Joseph Schacht. Shi Goldziher wai mujaddidi ne, amma mujaddidi kuma wanda ba musulmi ba. Kuma ya fi ɗan Fodiyo, ya fi su Imamu Malik, ya fi su Imamu Shafi'i, ya fi suwa. Hasali ma abin da yake fassara su ɗan Fodiyo da su Imamu Shafi'i mutanen banza. Daga ƙarshe da abin nasu ya bunƙasa ma sai aka dawo ma annabi. Kuna dai ji kun sani an ce ma annabi bunsuru ko annabi kaza ne, sun ce ma annabi kaza ne, kalmomi waɗanda sai ƙasa ta girgiza saboda faɗinsu. Nan sai da na ji cewa ban iya jurewa, na zo na riƙa walwala waɗannan maganganun. Idan ka taɓa ni ka zage ni, ni na yafe maka tun baka zagan ba. Duk wanda za ka taɓa, in ka taɓa shi ina iya kallon ka in wuce. Zage, taɓa mahaifina ma, taɓa mahaifiyata, taɓa kakana, taɓa kakannin kakannina duka. To amma wanda ban iya jure in ji an taɓa shi ne Annabi Muhammad. Wallahi duk lokacin da aka taɓi annabi, bacci bai iya ɗauka ta. Don haka nikan zo in yi zaune ina in yi tagumi. In na kunna waɗannan maganganun na saurare su, sai dai kuka da tagumi har gari ya waye, ba daɗi. A dibi girma annabi, a riƙa jefa mishi waɗannan maganganun. Annabi surkududu, sauna, sha sha sha, duka an ce ma annabi. Annabi na aikawa gidan, ya aika uwar Anas bin Malik ta je gidajen matan Madina, wata na leƙo ma annabi al'auran mata. Kuma duka ƙarerayi ne wallahi. A ce a diba littafi kaza, a ɗauka littafin babu maganar, an fassara ta daban. Annabi ya zo cikin tsakiyar jama'a ya tuɓe tsirara. Ko ɗan bori na wannan abin? Annabi luwaɗi ka jingina ma annabi shi, ai sai ƙasa ta girgiza. Wannan bala'in na kidnapping da sauransu, ba mamaki waɗannan abubuwan su suka ja mana shi.
A taƙaice dai, su dai muminan ƙwarai sun fi son Allah bisa ga yadda su waɗancan masu haɗa Allah da wani suke son iyayen gijinsu. An fahimci wannan? Muminan ƙwarai sun fi son Allah sanda suke ma Allah, su Abubakar As-Siddiqul Akbar da duk wanda ya kwaikwayo da halinsu. Inda kake gane kana cikinsu shine za al'amarin Allah ya fi girma a cikin rayuwarka bisa ga al'amarin kowa. In an taɓa Allah ka fi jin ciwo bisa ga in an taɓa kowa naka a duniya. In an taɓa manzon Allah ka fi jin ciwo bisa ga in an taɓa maka kowa a duniya. Amma idan ana taɓin manzon Allah, a taɓi Allah baka ji ciwo ba, a taɓi wani daga cikin mutane ka ji ciwo, to kai ma ka shiga cikin waɗannan category ɗin. Kana da wasu waɗanda ka fi son su bisa ga Allah, ka fi son su bisa ga manzon Allah. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu.